Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta umarci ma'aikatan birnin tarayya Abuja da su koma bakin aiki. Tsohon ministan shari'a a Najeriya Abubakar Malami ya ce kuɗaɗen da ake zargin sa da mallaka ba bisa ƙa'ida ba, akwai albashinsa da kuma kyauta da ya samu, wasu kuwa wato kadarori ne da ya gada a wajen mahaifinsa. Wani hatsarin mota ya yi silar mutuwar mutane shida tare da jikkatar wasu 23 a hanyar Legas zuwa Ibadan, yayin da 'yan sanda suka kama wani fitaccen ɗan daba a jihar Kano. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Talata, 15 ga watan Sha'aban, shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 3 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar ƙwadago ta buƙaci ma'aikatan birnin tarayya Abuja da su koma bakin aikinsu bayan cimma matsaya da hukumomin birnin tarayya Abuja. Hakan ya biyo bayan wani zaman sulhu da aka yi tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da ɓangaren ƙungiyar domin warware matsalolin da suka haifar da yajin aikin da ake tsaka da yi. Taron dai an yi shi ne bisa jagorancin shugaban kwamitin majalisar dattawa na Abuja, Sanata Mohammed Bomai. Sanarwar da ƙungiyar ƙwadagon suka fitar, wanda ya haɗa da NLC da TUC, a yau Talata, ta ce an yi tattaunawa mai zurfi tsakanin ɓangarorin guda biyu. A cewar sanarwar, an tattauna dukkanin ƙorafe-ƙorafen da mambobin haɗakar ƙungiyar 'yan ƙwadago ta wato JUAC suka gabatar tare da magance su ɗaya bayan ɗaya. A yayin taron, Minista Wike ya tabbatarwa da ƙungiyoyin ƙwadago cewar za a gina dangantaka mai ƙarfi bisa mutunta juna da kuma ci gaba da tattaunawa a tsakanin ɓangarorin guda biyu. Haka kuma an cimma matsayar cewar babu wani ma'aikaci da za a muzanta ko a hukunta sakamakon shiga yajin aikin da aka yi a baya. Sannan kuma ɓangarorin sun amince cewar dukkanin shari'o'in da suka shafi wannan batu da ke gaban kotu ta warware matsalolin 'yan ƙwadago ta ƙasa za a janye su nan take. Sakamakon haka, ƙungiyar ta umarci ma'aikatan babban birnin tarayya Abuja da su koma bakin aikin nan take. A baya dai ma'aikatan sun shiga yajin aikin saboda wasu buƙatu da suke nema daga hukumomin birnin tarayya Abuja. Sai dai hukumomin a birnin tarayya Abuja suka tafi kotu tare da tilasta, wato inda kotun ta tilastawa ma'aikatan komawa bakin aiki tare da janyewa daga yajin aikin. A nan kuma tsohon ministan shari'a a Najeriya Abubakar Malami ya ce kuɗaɗen da ake zargi da kadarorin da ake zargi ya mallaka ba bisa ƙa'ida ba ya samu ne daga albashinsa da alawus alawus da kuma kyauta da ya samu, wasu kadarori ne da ya mallaka daga gadon mahaifinsa. Abubakar Malami ya bayyana wa kotu cewar ya samu naira miliyan 374 daga albashinsa da alawus alawus, sai kuma naira miliyan 958 wanda ya karɓa a matsayin kyauta. Wata wasiƙa da ya buƙaci kotu da ta janye zargin da ake yi tare da karɓe kadarorinsa da hukumar EFCC ta yi, wanda aka bayyana cewar wasu daga cikin kadarorin sun dangantaka ne kai tsaye da Malami, wasu kuwa sun dangantaka kai tsaye ga 'ya'yansa guda biyu, Abdulaziz Malami da Abirur Rahman Malami. Ya buƙaci kotun da ta yi watsi da wancan wato umarni inda hukumar ta EFCC ta karɓe kadarorin nasa. A buƙatar da ya aikewa kotun, Mai kwanan watan 27 ga watan Janairu da ya gabata, Malami ya ƙalubalanci zargin da EFCC ta yi akan mallakar kadarorin da yake yi wanda ta ƙwace, inda ta yi zargin cewar ya mallake su ne ta haramtacciyar hanya. Daga cikin kadarorin dai akwai fili a wato kan titin Lamiɗo Crescent da ke wato unguwar Nasarawa GRA a Kano, wanda aka mallaka a ranar wato 31 ga watan Yuli na shekarar 2019. Sannan kuma akwai wani gida a birnin tarayya Abuja wanda aka mallaka a ranar wato a watan Oktoba 2018, wanda kuɗinsa ya kai naira miliyan 150. Hukumar ta EFCC ta karɓe kadarorin ne bisa zargin cewar Malami ya mallake su ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai a wasiƙar da ya aikewa da kotun ya bayyana mata cewar wasu daga cikin kadarorin da ya mallaka gado ne daga mahaifinsa, inda ya buƙaci kotun da ta yi watsi da buƙatar da wato da matakin da hukumar ta EFCC ta tare da mayar masa da buƙatun wato da kadarorinsa. Tun da farko hukumar EFCC ce dai take zargin Malami da mallakar kadarori da suka haura naira biliyan 50, wanda take zargi ya mallaka ba bisa ƙa'ida ba, batun da Malamin ya musanta. A nan kuma rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kama wani fitaccen ɗan daba wanda ake zargi da haddasa rikici a tsakanin 'yan daba da ke unguwanni guda biyu a jihar Kano. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau Talata, ta ce ta kama Auwalu ɗan daba, wato Auwalu Ali, wanda aka fi sani da Auwalu ɗan daba, bayan zargin haɗa husuma tsakanin ɓangarorin wato unguwanni guda biyu. Matashin da aka kama a ranar 31 ga watan Janairu mai shekaru 26. Jami'an 'yan sanda na unguwar Ɗorayi ne suka kama shi bayan samun bayanan sirri a kansa. A wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan ya fitar a yau Talata, ya ce wanda ake zargin ya saba jagorantar tawaga wajen aikata ayyukan daba da ƙwace, har ma da fashi da makami. Sanarwar ta ƙara da cewar a wani ƙwace da ya yi ya ji wa wata mata rauni wanda aka garzaya da ita zuwa asibitin ƙwararru na Murtala, yayin da aka yi gaggawar ba da taimakon jini domin ceto rayuwarsa. Kwamishinan 'yan sanda a jihar ya yaba wa jami'an nasa bisa kama wanda ake zargi, sannan ya buƙaci al'umma da su ci gaba da sa ido tare da bayar da bayani ga jami'an tsaro cikin gaggawa akan duk wani abu da ba su gamsu da shi ba. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Wata gobara ta yi ƙone dukiyoyi da kayayyakin amfani na miliyoyin nairori a kasuwar Singa da ke Kano. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara a jihar Kano, ACFO Saminu Yusuf Abdullahi, ya ce sun samu kiran gaggawa da misalin ƙarfe 3:16 na daren jiya wayewar yau Talata akan ɓarkewar gobarar a kasuwar. A cewarsa, gobarar ta ƙone dukiyar da ta kai wato ta haura biliyoyin nairori. Rahotanni sun ce gobarar ta fara wato ta tashi ne a tsakanin Mazaf Complex da ke kasuwar, inda ta yaɗu zuwa wani gini mai hawa biyu, wanda hakan ya sa ginin ya rushe. Rahotanni sun tabbatar da cewar gine-ginen da gobarar ta shafa sun wato na maƙare da biskit da kuma madara da kifi da sauran kayan amfani, wanda dukkaninsu suka lalace. Wani da lamarin ya shafe shi ya bayyana cewar an tashe shi daga bacci, inda ya garzaya zuwa kasuwar da misalin ƙarfe 4 na asuba. Ya bayyana cewar ya yi asarar dukiya mai tarin yawa, wanda bayan zuwansa ya tarar da cewar gobarar ta ƙone kayayyakin. Jami'an kashe gobara sun yi gaggawar zuwa wurin, inda suka yi ƙoƙarin kashe gobarar. Shugaban kasuwar Singa, Barista Junaid Muhammad, ya bayyana lamarin a matsayin abin da ke taɓa zuciya, wanda ya bayyana cewar an yi asarar kayayyakin dukiya mai tarin yawa. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara a jihar Kano ya ce wani gini ya shafi mutane biyu, sai dai sun yi nasarar ceto su a raye. Aƙalla mutane shida ne suka rasa rayuwarsu yayin da wasu sama da 20 suka jikkata sakamakon wani mummunan hatsarin mota da ya faru a babbar hanyar Legas zuwa Ibadan. Mutane 23 ne suka samu rauni daban-daban a yayin hatsarin. Mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar, Odunsibi Afolabi, ta tabbatar da haka a jiya Talata a Abeokuta, wato a jiya Litinin a Abeokuta. A cewarsa, hatsarin ya faru da misalin ƙarfe 11:27, sai dai jami'an su sun yi gaggawar zuwa wurin. Sanarwar ta ce hatsarin ya ritsa da wata mota ƙirar tirela da kuma wata ƙaramar mota. Hukumar ta tabbatar da cewar mutane 29 ne a cikin motar, sai dai mutane 23 ne suka jikkata, yayin da suka tabbatar da wato mutuwar mutane shida. Mai magana da yawun hukumar ya ƙara da cewa waɗanda suka jikkata an yi gaggawar kai su asibiti domin ganin an ceto rayuwarsu. Hukumar kashe wato hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar ta buƙaci direbobi da su dinga bin dokokin hanya tare da kaucewa gudun wuce sa'a da kuma karya dokokin tuƙi domin kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na rana a daidai wannan lokaci. A madadin Khadija Ahmad Tahir da Amina Abdulrahman Hassan, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.